Kaftin ɗin ƙungiyar Manchester United, Bruno Fernandes, na ƙoƙarin sabunta kwantaraginsa a yayin da ake cece-kuce a kan makomarsa. Ƙungiyar Bayern Munich na son siyan Fernandes mai shekaru 29, wanda ya ce yana son tabbaci daga hukumar ƙungiyar Manchester United kan matsayinsa a kulob ɗin. A yanzu dai jaridar The Guardian ta ruwaito cewa ɗan wasan na ƙasar Portugal ɗin yana son sabunta kwantaraginsa, wanda zai sanya shi cikin tsarin albashin da Marcus Rashford da Casemiro da kuma Jadon Sancho ke samu. Haka zalika, duk da cewa ƙungiyar Arsenal na ganin ita ce kan gaba wajen siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar RB Leipzig Benjamin Sesko, amma yanzu za su iya fuskantar gasa daga ƙungiyar Chelsea domin ƙungiyar ta shiga gasar neman ɗaukar ɗan wasan. A cewar jaridar Evening Standard, ƙungiyar Chelsea na ci gaba da zawarcin ɗan wasan kuma tana da ƙwarin gwiwar cewa za ta iya fafatawa da ƙungiyar Gunners wajen ɗaukar ɗan wasan. Benjamin Sesko zai iya samuwa a wannan bazarar akan fam miliyan 56 daga ƙungiyar ta RB Leipzig. Sha'awar Arsenal ba za ta hana ƙungiyar Chelsea zawarcin ɗan wasan ba, kuma Chelsea suna zawarcin ɗan wasa Victor Osimhen da kuma Evan Ferguson na ƙungiyar Brighton. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, ƙungiyar Real Madrid za ta saurari ta yin siyar da ɗan wasa Dani Ceballos a wannan bazarar, yayin da ɗan wasan tsakiyar yake korafi akan rashin jin daɗinsa a ƙarancin lokacin buga wasa da yake samu a ƙungiyar ta Santiago Bernabeu. Ƙungiyar AC Milan ta mayar da hankalinta kan ɗan wasan gaban ƙungiyar Chelsea Romelu Lukaku bayan tafiyar ɗan wasa Olivier Giroud. Haka zalika, ɗan wasan gaban ƙungiyar PSV Eindhoven wato Hirving Lozano yana shirin shiga ƙungiyar MLS wato San Diego a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar. Ƙungiyar Barcelona kuma na fatan siyan ɗan wasa Javi Guerra daga ƙungiyar Valencia kan kuɗi Euro miliyan 25 kacal, kuma ƙungiyar Napoli tana neman ɗan wasan na tsakiya. Wasu rahotanni sun nuna cewa a halin yanzu ƙungiyar Bayern Munich ba ta zawarcin ɗan wasa Adam Wharton na ƙungiyar Crystal Palace, wanda ya fara bugawa ƙasar Ingila wasa a daren ranar Litinin. Haka zalika, babban burin ƙungiyar Atletico Madrid a kasuwar musayar 'yan wasa shine ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar Manchester City Julian Alvarez, cewar jaridar Marca. Rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar ta Diego Simeone ba ta son biyan Euro miliyan 38 na kuɗin fansar kwantiragin ɗan wasan gaban ƙungiyar Villarreal Alexander Solis, ko kuma biyan Euro miliyan 40 da ake buƙata don siyan ɗan wasa Artem Dovbyk na ƙungiyar Girona. Har ila yau, ƙungiyar ta Atletico Madrid na sane da cewa ba za su iya daidaitawa da ƙungiyar Manchester City kan kuɗi ba, amma suna sha'awar yin amfani da duk wata damar da za su iya wajen kawo ɗan wasa Julian Alvarez. Rahoton ya ci gaba cewa suna fatan baiwa ɗan wasan mai shekaru 24 tabbacin taka rawar gani a ƙungiyar fiye da yadda zai samu a filin wasa na Etihad, kuma wannan damar da za su bashi za ta iya shawo kan ɗan wasan na ƙasar Argentina ya matsa ƙaimi domin koma ƙungiyar ta Atletico Madrid. Ƙungiyar ta birnin Madrid da bata sanar da komai a hukumance ba tukuna, amma sun yi gwajin farko don auna ko za su iya ɗaukar ɗan wasan. Haka zalika, ƙungiyar Chelsea da ƙungiyar Tottenham sun tuntuɓi ɗan wasan ƙungiyar Fulham Rodrigo Muniz. Ita kuma ƙungiyar Liverpool na shirin shiga takarar neman ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Newcastle United Bruno Guimaraes, wanda ke samun zawarci daga ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Manchester City haɗe da ƙungiyar Paris Saint-Germain. Kuma a halin yanzu ƙungiyar ta Liverpool ba ta neman ɗan wasan bayan ƙungiyar Sporting Lisbon wato Goncalo Inacio, saɓanin rahotannin baya-bayan nan da ke bayyana cewa ƙungiyar tana neman shi. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, ɗan wasan gaba na ƙungiyar Napoli Victor Osimhen ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da ake nema ruwa a jallo. Jaridar Sport ta ruwaito cewa ƙungiyar Arsenal na da damar ɗaukar sa idan har ta shirya yin amfani da Emile Smith Rowe mai shekaru 23 da Takehiro Tomiyasu mai shekaru 24 a cikin ɓangaren na yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan. Victor Osimhen mai shekaru 25 zai iya samuwa akan Euro miliyan 130. Kwantaraginsa da Napoli kuma zai ƙare a shekarar 2026. Napoli na fatan Osimhen zai iya ƙarar da kwantaraginsa na yanzu a ƙarƙashin sabon koci Antonio Conte, amma kuma sun yi imanin cewa za su iya zama masu wayo da kuma ƙarfafa ƙungiyarsu idan Gunners na son sanya ɗaya daga cikin 'yan wasan, wato Emile Smith Rowe ko kuma Takehiro Tomiyasu ko kuma dukkan 'yan wasan su shiga cikin cinikin. Ita ma ƙungiyar Paris Saint-Germain tana zawarcin Osimhen, musamman bayan komawar Kylian Mbappe zuwa ƙungiyar Real Madrid, yayin da wasu ƙungiyoyi a gasar Saudi Pro League da dama suka nuna sha'awar su kan ɗan wasan na ƙasar Najeriya.
Wani rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar AC Milan na son siyar da Theo Hernandez akan Euro miliyan 80. Ƙungiyar Bayern Munich, Real Madrid haɗe da Manchester City duk suna zawarcin ɗan wasan na ƙungiyar AC Milan Theo Hernandez, kamar yadda jaridar Calcio Mercato ta rawaito, wanda rahoton ya ƙara da cewa ƙungiyar ta AC Milan za ta iya barin ɗan wasan mai shekaru 26 ya bar ƙungiyar idan har suka samu Euro miliyan 80 a kansa. Kwantaragin Theo Hernandez na yanzu zai ƙare ne a shekara ta 2026, kuma za a ci gaba da tattauna kan yiwuwar tsawaita wa'adin nasa duk da cewa yana son a biya shi albashin Euro miliyan 80. Wani rahoto ya bayyana cewa Kylian Mbappe ya ce wasu mutane a ƙungiyar Paris Saint-Germain sun sanya shi cikin baƙin ciki. Ɗan wasan ya faɗi hakan ne a taron manema labarai na farko da yi tun bayan kammala komawarsa Real Madrid. Kylian Mbappe ya koma Real Madrid ne a hukumance kan cinikin kyauta a ranar Litinin, hakan ya kawo ƙarshen shirin da Real Madrid ta daɗe tana yi domin ɗaukarsa. Kylian Mbappe ya bayyana cewa, "Na yi baƙin ciki sosai a Paris Saint-Germain, duk da bayyana hakan zai zama kamar na mari mutanen da suka tsaya mani, amma ko da yaushe na kasance cikin farin ciki saboda tsaya mani da suka yi," in ji Kylian Mbappe a taron manema labarai tare da tawagar ƙasar Faransa a ranar Talata. Ɗan wasan ya ci gaba da cewa, "Amma wasu abubuwa sun sa ni rashin jin daɗi, amma ɗan wasa kamar ni ba zai iya nuna hakan ba saboda ni jagora ne, don haka na yi ƙoƙari domin kasancewa cikin yanayi mai kyau sosai. Kocin ƙungiyar da 'yan wasan ƙungiyar sun goya mani baya, amma zai zama abu marar kyau na bayyana rashin jin daɗi na, amma kuma wasu abubuwa da suka faru da kuma wasu mutane sun sanya ni na ji baƙin ciki sosai." Mbappe ya samu saɓani a bazarar da ta wuce da shugaban Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi kan ko zai tsawaita kwantaraginsa ko a'a. Bayan da ɗan wasan ya tabbatar da cewa ba zai tsawaita kwantaraginsa ba, hukumar ƙungiyar ta Paris Saint-Germain ta yi ma ɗan wasan abubuwan da ba su dace ba. Ɗan wasan mai shekaru 25 ya ƙara da cewa kulob ɗin na Paris Saint-Germain ya shaida masa cewa ba zai buga wasa kwata-kwata ba a kakar wasan da aka kammala, amma bayan lokaci da kocin kulob ɗin Luis Enrique da kuma daraktan wasanni Luis Campos suka cece shi ne yasa ya koma buga wa ƙungiyar wasa. Mbappe ya ce, "Ƙungiyar ta fahimtar da ni ba zan sake buga wasa ba, kuma sun gaya mini hakan fuska da fuska. Luis Enrique ne da kuma Luis Campos ne suka cece ni, da ba zan sake taka leda a ƙungiyar ba. Kuma gaskiya bayan da na buga wasanni hakan ya kasance babban abin alfahari gare ni, amma ina da tabbacin cewa shekara mai zuwa ba zan tsinci kaina a cikin irin wannan yanayin da na tsinci kaina a wannan shekarar ba." Mbappe da tawagar ƙasar Faransa za su kara da tawagar Luxembourg a yau ranar Laraba kafin su kara da tawagar ƙasar Canada a gasar ta Euro dai ta shekarar 2024. Kuma rukuninsu ya haɗa da ƙungiyar Austria da kuma ƙungiyar Netherlands da ƙungiyar Poland. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Chelsea, Conor Gallagher, ya amince cewa yana son yin aiki a ƙarƙashin sabon koci Enzo Maresca, yayin da rashin tabbas game da makomarsa ke ci gaba da taɓarɓarewa. Gallagher na shirin shiga watanni 12 na ƙarshen kwantaraginsa a Stamford Bridge, kuma shugabannin ƙungiyar sun ba shi damar barin ƙungiyar duk da kasancewarsa ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan ƙungiyar a kakar wasan da ta gabata a ƙarƙashin tsohon koci Mauricio Pochettino. Bayan zuwan Enzo Maresca a yanzu, Gallagher ya yarda cewa yana son ya jagoranci Chelsea ta hau kan teburin gasar Premier League a ƙarƙashin sabon kocin. Hakan ke nuna cewa baya son barin ƙungiyar a bazara. Conor Gallagher ya ce, "Na ji abubuwa masu kyau kuma na ga abubuwa masu kyau sosai," ya gaya wa jaridar Sky Sports dai a lokacin da aka tambaye shi game da Enzo Maresca hakan. Ya ƙara da cewa, "Ni da kaina da kowa a ƙungiyar Chelsea za mu yi matuƙar farin cikin yin aiki tare da Enzo Maresca. Muna so mu mayar da ƙungiyar Chelsea inda take, don haka da fatan tare da sabon kocin za mu samu ci gaba kuma za mu isa inda muke son isa." Ita kuma jaridar The Athletic ta bayyana cewar babu wani ci gaba da tattaunawar da ake yi kan tsawaita kwantaragin Conor Gallagher, wanda ake son siyarwa saboda matsayinsa na wanda ya fito daga ƙungiyar matasa ta ƙungiyar, kuma hakan na nufin duk wani kuɗin da aka samu daga siyar da shi zai iya zama riba mai tsoka ga ƙungiyar. Ƙungiyar Chelsea za ta tambayi Enzo Maresca ra'ayinsa game da ɗan wasan, kuma za a iya ba shi damar bayyana ra'ayinsa game da Conor Gallagher idan yana son ɗan wasan ya ci gaba da zama.
Haka zalika, a cewar jaridar The Guardian, ƙungiyar West Ham ta shiga takarar neman ɗan wasan ƙungiyar Girona Alex Garcia. Ƙungiyar Bayer Leverkusen ta koci Xabi Alonso ita ma tana zawarcin ɗan wasan, amma rahoton ya nuna cewa a yanzu ƙungiyar West Ham ta miƙa tayin fam miliyan 14 kan Garcia. An ce sabon koci Julen Lopetegui na ƙungiyar West Ham ɗin ya sanya ɗan wasan tsakiyar ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ya sa a gaba. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Ku dai danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.
Ball will fall for